Yau an tabbatar da ɗan majalisar mu Honorable Manir Babba Ɗan Agundi a matsayin ɗan majalisar tarayya. Muna gode wa Allah sosai.
Amma fa suna da damar ɗaukaka ƙara su ɗaya ɓangaren har zuwa kotun ƙoli tukunna.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na Madina sun tafi. Wallahi sun tafi.
Sun tafi na Abujan ɗaukaka ƙara ko kuwa?
Ba Abuja ba, sun tafi. Maganar ɗaukaka ƙara ta banza ce, wallahi sun tafi. Ai magana aka yi akan forgery result.
Amma fa
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau abin da yake tafe da ni, na zo ne na taya 'yan uwanmu murna. Muna gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. Jiya ya mana ni'ima, yau ma ya ƙara mana. Especially a mazaɓarmu ta Kumbotso Local Government ɗinmu. Yau an tabbatar da ɗan majalisarmu Honorable Manir Babba Ɗan Agundi a matsayin ɗan majalisar tarayya. Muna gode wa Allah sosai.
Amma fa suna da damar ɗaukaka ƙara su ɗaya ɓangaren har zuwa kotun ƙoli tukunna.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na Madina sun tafi. Wallahi sun tafi.
Sun tafi na Abujan ɗaukaka ƙara ko kuwa?
Ba Abuja ba, sun tafi. Maganar ɗaukaka ƙara ta banza ce, wallahi sun tafi. Ai magana aka yi akan forgery result.
Amma fa
First ma bara in gaya ma me ya faru daga kotu. Abin da ya fara faruwa farko da aka zauna, sai alkali ya fara maganar overvoting. Sai alkali ya ce musu ai maganar overvoting ma an soke shi. Har suna murna. In ka duba Facebook a time din, zaka gani yawancinsu da yawa sai murna suke, suna "Wane is coming, wane is coming." Billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda aka tafi hutun minti 10 aka dawo, sai aka fara magana forgery result. Ana magana forgery result, ina faɗa ma, sai ga sun fito bakin kotu suna ta zage zage. Hatta ma gwamnan soyayya da suka zaga, wai bai tsaya musu a maganar takara ba. To kaga me amfanin wannan?
Amma duk da haka dai suna da damar ɗaukaka ƙara, kuma na ji har ka fara rantsuwa da cewar kun riga kun karɓi majalisa. Shin idan kuma ta tabbata ba ku karɓa ba, aka zo aka gano cewar wannan zargin an yi shi bisa kuskure ba?
Na Madina, alƙaliya ce fa ta yanke hukuncin nan, ta karanta. Yanzu idan an tafi appeal, abin da aka karanta a tribunal shi za ta duba.
Ai ana iya ganowar cewar a karatun da aka yi a kotun baya an yi kuskure, sai a gyara kuma daga
Wannan babu wani kuskure. Kana gani har da maganar za a kai shi kotu, za a kai shi gidan yari na wata 6. To ni zan ɗauki nauyin kai mai gari da kuli-kuli. Insha Allah na ɗauki nauyi in dai an kai shi.
Wa kenan? Wa za ka riga kaiwa gari da kula?
Shi tsohon ɗan majalisa mai forgery result.
Ai ya zama tsoho har yanzu, ai shine dan majalisar ku na Kumbotso. Kamata ya aji kana ci gaba da mai biyayya a matsayinsa na shugaban ka.
Mu a gurin mu ai ya sauka tun da alƙaliya ta ce namu ne ya ci shari'a.
To amma fa ana cewa daga can karamar hukumar Kumbotso ana ta koke-koke da cewar a su fa Manirin nan ba wani gamsuwa suka yi da tsarin wakilcinsa ba, sun fi ganin cewar ɗan Kawo idan ya ji sai ya bi musu abin da ya kamata. Kuma sai gashi ko kun zo kuna nuna cewar Manirin nan dai shi za a ci gaba da haƙuri a zauna da shi a karamar hukumar Kumbotso. Me za ka ce al'ummar ka ta karamar hukumar Kumbotso?
Kwanaki na faɗa ma wannan magana, na zo gidan nan akan maganar Maniru Babba ya fi wannan tsohon ɗan majalisar mai forgery result amfani. Tun da aka je majalisa, billahi lazi babu wani motion da ya kai. Yau watan su 3 a majalisa, tun da aka kai babu wani motion da ya kai wa al'ummar Kumbotso.
Ka je ka gani ne?
Muna bibiya duk wani zama da ake na majalisa. In dai an zauna muna bibiya magani su waye suka yi magana, su waye suka kai motion, su waye suka ansa su, duka muna zuwa mu kalli abubuwan. To amma abin da zaka duba, lokacin da Maniru a wancan tenuwar Maniru Babba yana daga cikin wanda suka fi kowa kai motion Kumbotso a Kano.
Amma nawa ya bibiya kuma nawa aka tabbatar bibiya?
Ai ya bibiya abubuwa. In ka zo yanzu, in ka zo Kumbotso yanzu, ka je wadawadan mu 11, ka je ka ga abubuwan alheri da yamma, tituna, asibitittuka sun fi guda 10.
Wanne da wanne?
Akwai asibiti a Ɗanbare mun yi, akwai asibiti a Ƙureƙen Sani ne mun yi, sai ina ga titi da ya to tun daga Sheka ƙarshen kwalta har Ɗan Tsinke. Wannan aiki ne na biliyoyin kuɗi, Manir Babba shi yake yi. Yanzu in banda abin ɗan Kumbotso ma, irin wannan babban aiki da Manir Babba ya ɗauko, ai ya cancanci a ce a ƙara mara mai baya ya ƙarasa wannan aiki.
Amma aikin fa bai yi shi ba sai a ƙarshen wannan tenuwar tasa ta 2000 da kafin a yi zaɓen 2023, su duba da yana so ku ƙara zaɓarsa. Yanzu suna ganin idan fa ya ƙara tafiya ɗin nan ba za ku ƙara jin ɗuriyarsa ba sai kakar wani zaɓen ta ƙara zuwa.
A'a.
Shi ma kuna ci gaba da bibiya, kuna tuna mai cewar ya riƙa tunawa da wakilcin da yake ne ko kuwa ya?
Maganar da kake na idan ya tafi sai wani zaɓen, to mu ɗan majalisar mu ba haka yake ba. Ɗan majalisar mu duk satin duniya yana dawowa gida, ya zo ya zauna da magoya bayansa, ya ji menene matsalar ward kaza. Muna ward ɗin mu 11, yana zuwa ya gayyato duk wani shugabannin wada-wadan su zo a zauna, wane me matsalar ward ɗinku, wane me matsalar ward ɗinku. Duk satin duniya, in dai ba wani aiki ne ya tare shi ba ko kuma ya bar ƙasar, yana Kumbotso, yana Sheka, zai zo Sheka ya zauna, duk a zauna a yi wannan taron.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, muna ƙara gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. Jiya ya mana, yau ya ƙare mana. Ina taya Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso murnar karɓar zaɓensa da yi sahihi wanda ya ci a tribunal jiya a kotu. To mu ma yau muna ƙara gode wa Allah da Allah ya tabbatar mana da wannan nasarar tamu a kotu. Kuma sannan ina mai ƙara faɗa wannan tsohon ɗan majalisa mai forgery result, insha Allahu, in Allah ya yarda, zan ci gaba da kai mai garin kwaki da ƙuli-ƙuli har ma da magi a nan gidan yari in Allah ya yarda. Na ɗauki wannan nauyin abin insha Allah.